Yo oga, wallahi ba sauƙi harkar nan mutanen Sun ci kutumar ubana wallahi oga, ɗan jama'a nuna.
Kai lakur.
Kutumar uba. Sorry oga.
Kai.
Sorry oga.
Kun kai ma ka kasa komai akan yarinyar nan.
Tara tara suka yi mun oga. Wallahi tara tara suka yi mun. Dan ja mun hannuna oga. Sorry oga, sorry oga.
Amma kun bani mamaki, kun bani kunya.
Oga tara dan ja mun hannuna tara. Ah oga, sorry oga, wallahi mutanen ƙauyen nan ba sauƙi wallahi oga. Sorry oga. Oga wallahi.
Dakata, tunda ba za ku iya aiwatar da abin da na sa ku ba. Ni da kaina zan shiga kama yarinyar nan kai ta duk inda nake da buƙatar kaiwa. Abun kunyan nan ba za a yi shi da ni ba. A cike min kuɗi na yadda nake da buƙata in kasa aiwatar da wannan aiki.
Sorry oga. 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 Zan je faɗa wanda ya ƙwace min riga a cikinsu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda na fita da kaina ban sami yarinyar nan ba, to sai na karya alƙadarinta.
Oga! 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 Eh, wannan ita ce za ta ɓata mana lokaci.
Ke.
Ita ce kuwa 250 kenan.
Dakata, sake ta.
Zan buga mata ƙarfi.
Hau nan sama da tukunna.
Buga mata.
Dakata na ce ma. Kyale ta, ƙyale ta.
Buga mata ƙarfi kawai oga, ta shiga Hausa, Hausa ma. Hausa. Hausa.
Ke, zan harbe ki wallahi. Shiru mana. Tashi tsaye. Ke kike nema ki ɓata mana dilko? Eh? Muna nema mu aiwatar da aikinmu a kan yarinya, mu ƙarasa sana'armu, amma kina nema ki ɓata mana aiki. Ina kika je kika ɓoye yarinyar?
Wallahi tallahi taimako ne tsakanin ni da ita, ban san ina take ko ni ina taimaka mata ne. Wallahi ban san ta ba.
Taimako ko? Taimaka mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Kin dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa, ya kasuwar?
Alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillah.
Baba, ina son yi maka wata tambaya ne don Allah.
Gawayen da baki da gata, ni zan zamo gatanki.
To na gode sosai da irin wannan kulawar da kike min. Allah ya saka miki da alkhairi.
To shikenan, ni zan tafi makaranta.
Ni kuma zan tafi talla. Sannun ku fa. Mu ji mana dan Allah. Yawwa, dama wannan gata kyauta ce daga gare ni.
Na gode sosai.
Haba Muhammad, kai wani irin mutum ne? Baka taba ganin mace ba, daga ganin ta kawai ta ba kyauta abu ka karɓa? Gaskiya ka ban mamaki. Haba da Allah, ka zubar da ajinka wallahi.
Ai banda abinka, ai ba a mai da hannun kyauta baya. Kawai karɓi mu tafi.
Ok, haka ka zaba?
Na gode sosai yanzu.
Ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya.
Wai me yasa baba tuntuni ba a saka ni a makaranta ba?
To, kin min tambaya wacce ban taɓa tunanin za ki yi min wannan tambayar a wannan lokacin ba. Amma kafin baki ansa, ina son daga yau ki sani cewa ni ba fa ni ne mahaifinki ba. Tun kina ƴar ƙaramarki, saboda ƙuncin rayuwa da babu yanayin rayuwa na talauci ya sa iyayenki a gaba suka rasa yadda za su yi. A zatonmu wannan dalili shine ya sa suka watsar da ke, suka gudu suka bakki. To a maimakon jama'a mu bakki kawai a titi ki taso ba a san hannun wanda za ki faɗa ba, wannan shine dalilin da ya sa ni na ɗauki nauyin ɗawainiyar rayuwarki har kika kawo wannan lokacin.
Baba, in kai ba babana ba ne ba, su waye iyayena?
Ta. Iyayenki.
Baba, tun da ba amsa hakan, mu dawo maganan makarantar. Baba, yanzu an sanar cewa ilimi kyauta ne a Kano. To ni ina son ka bani izini zan je in kai kaina da kaina makaranta.
Ina ɗauka shi ilimin yara ya ce zai ba, ba manya irin ku ba.
Zan iya shiga sahun yaran ma in yi. Yanzu na gano muhimmancin karatun a rayuwata.
To Allah ya ba da sa'a. Kin yi tunani mai kyau. Idan ya fi tallan nan, ya fi ki riƙa cika roba kina da ba komai a ciki. Ƙara ki je ƙwaƙwalwarki ba komai kamar roban nan.
Ruhin masoya.
Na san duk irin tarbiyyar da na baki bana haufi ba kuma na shayin zaki zama kin ɗora a kanta. Kin ga dai yadda rayuwa take, kuma kin ga irin gwagwarmayar da na sha a kanki. To wannan makarantar da na saki ba na saki ba ne don ki shashanci. Na saki don ki wa kanki ƙiyamul laili, kuma ki san irin rayuwar da zaki, sannan ki san irin abokan da zaki hulɗa da su. Duk wacce zaki mu'amala da ita ki san cewa wannan mai ƙaunarki ce, wannan ba mai ƙaunarki ba ce. Kuma kowacce ki zauna daidai da su tsakani da Allah. Kamar inda na baki tarbiyyar nan fi sabilillahi, na san cewa ba zan ji kunya ba ko da nan gaba. Saboda haka ki tsaya ki natsu, ki kuma yi karatu yadda ya kamata.
Insha Allah baba, ba zan taɓa baka kunya ba. Kuma zan yi ƙoƙari in yi amfani da duk wani magana da zaka gaya min.
To alhamdulillah.
Bari in tafi kar in yi latti.
Ai na baki kuɗi ko?
Eh, ka bani.
To madalla, da lafiya.
Me ke tsakaninki da mahaifinki? Na ga shaƙuwar taku ta yi yawa.
Ba wani abu a tsakanina da shi. Abin da ke tsakanina da shi bai wuce biyayya da ladabi da nake mishi ba. Saboda ina so in gama da shi lafiya. Saboda duk duniyar nan bani da kowa sai shi. Shi kaɗai nake da shi kuma shi kaɗai nake gani na ji daɗi. Kuma ina so in rabu da shi lafiya. Shi yasa kika ga ina mishi biyayya sau da ƙafa. Abin da yake so ina so. Haka kuma abin da baya so bana so.
Wallahi kin yi dacen samun mahaifi na gari. Da ma ni ce.
Ban gane ba.
Ƙawata, ba za ki gane ba ne.
Ai, kun dawo?
Na dawo, baba.
To ya na ganki haka kamar kina cikin wani yanayi, me ya faru?
Baba, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Me ya faru?
Baba, ban san kalmomin da zan yi amfani da su ba wajen gode maka. Sai dai in yi addu'a Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, ke ma haka.
Duk lungun da na shiga, duk inda na fita, mutane suna alfaharin ganina. Suna jin daɗi saboda irin tarbiyyar da na samu. Kuma na san hakan ya samo asali ne ga tarbiyyar da ka bani.
Gaskiya ne.
Na gode sosai baba, Allah ya saka da alkhairi.
To, a wannan ya samo asali ne saboda irin koyin da Alƙur'ani ya gaya maka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To wannan mun yi ne saboda dan tarbiyyarki tun kina ƙarama har zuwa inda zaki ƙare rayuwarki. Saboda na san nan gaba za mu rabu da ke, in kuma da yawan rai zan ga aurenki, to za ki je gidan mijinki, kuma tarbiyyar da na baki ita nake so ki ɗora daga inda kika samu kanki a can, saboda in yi alfahari da ke, in yi alfahari da irin tarbiyyar da na baki. Wannan shine kawai dalili. Wannan aiki na ne, dole in tsaya in baki kulawa yadda ya kamata. Saboda haka ina fatan kuma inda na baki in kin je can ma za ki ɗora. Saboda haka ki ci gaba da zama lafiya da mutane.
Na gode.
Ba komai, ba komai. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ruhin, ruhin masoya. Ruhin, ruhin masoya.
Me yake faruwa? Me yake damunki?
Yaya, dan Allah ka faɗa musu wane ne iyayenmu, dan Allah.
Ni ma tambayar da kullum nake yi wa zuciyata kenan.
Ban gane ba.
Da sannu a hankali za ki gane.
To alhamdulillah, da fatan kin zo lafiya.
Lafiya ƙalau kawu, mun same ku lafiya.
Lafiya lau, ya hanya?
Alhamdulillah.
To kamar inda kika zo dai, wannan gida gidanku ne. Domin ni tamkar mahaifinki nake, tun ɗan uwan mahaifinki ne kuma shi da ya rasu Allah ya ji kansa. Abin da nake so da ke, ina da sharaɗi a gidan nan. Za mu zauna lafiya da ke, ba ni da wata matsala. In dai za a yi min tarbiyya za a bi, kuma sannan za a yi karatu na zamani da kuma na addini. Wannan shine ni sharaɗina na gidan nan.
Gaskiya ne kawu. To, insha Allahu ba abin da zan ce ma sai dai in ce maka na gode sosai. Kuma zan bi dukkan sharuɗɗan da ka shimfiɗa min, to domin dama tun da mahaifina Allah ya karɓi rayuwarsa, ina so in ci gaba da karatu, ina neman wanda zai ɗauki nauyin karatuna. To kuma sai gashi yanzu ka zo min da wannan maganar. Kuma insha Allahu ina maka mai albishir da cewa zan yi ma biyayya kamar yadda na yi wa mahaifina lokacin da yake raye.
Haka ne.
Saboda kai ma mahaifina ne tun da kai ɗan uwansa ne. Allah kuma ya jaddada masa rahama a kabarinsa da dukkan kulihin musulmin Allah gabaki ɗaya. Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode. Kuma insha Allahu zan yi karatu sosai da na zamanin da na addinin bi iznillahi.
Haka ne. To alhamdulillah, na ji daɗi, saboda haka gobe insha Allahu zan je in samu makarantar mu ga yadda za mu yi don mu biya miki ki ci gaba da karatunki. Ki kai jakar.
To ‘ya'yana, na ji dukkanin abin. To da farko dai duk wani so kowane iri ne shi, to sunansa babun baɗilo, sunansa ɓarna, farkonsa asara, sunan ƙarshensa nadama. In banda soyayyar Allah da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayyar wacce take da alaƙa da Allah, take da alaƙa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duba da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma. Abinda nassin hadisin ya ce, ka so mai son ka so kaɗan, ba mamaki wataran wannan wanda kake so ɗin ya zama maƙiyinka. Sannan a ƙarashin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a bage bage baka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Maƙiyinka idan zaka ƙi shi, ka ƙi shi so sannu, ta iya wataran an yi waye gari ya zama masoyinka. To wannan in an dubi wannan hadisin, ba a maganar soyayyar da take da alaƙa da Allah, ba a soyayyar da take da alaƙa da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan. Domin soyayyar da take da alaƙa da Allah soyayya ce da ake son in muna soyayya don Allah, ni in fi ka son ka, kai ka fi ni sona. Shi ma akwai nassin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutahabuna fiyya, almutahabuna fiyya fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu. Masu soyayya danni, masu soyayya a cikin al'amarina za su zauna ne a ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah. Har ƙarashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga bihidumul awwaluna wal akhiruna. Na farko da na ƙarshe suna kwaɗayin su inda suke a zaune, ina ma su ne a wajen. Wani hadisin yake cewa ma ala anbiya'i wal asfiya'i, zaka gansu tare da annabawan Allah da kuma zaɓaɓɓun Allah. Wani hadisi kuma yake cewa ala manabirin min nurin, masu soyayya dan Allah suna zaune ne akan wani mumbari na haske gobe alkiyama. To ta soyayya dan Allah kenan, kullun so ake a ƙara ta, so ake in fi son ka in dan Allah ne, so ake ka fi so na in soyayyar Allah ce, amma ba ta duniya ba. Bari ba ku dan wani misali guda ɗaya. Ku je ku duba a sha'anin rayuwar duniya nan da muke ciki a yanzu, ko a tsakiya ko a can baya. Da in duniya ce ta haɗa, sai ki ga da wani da wani soyayya da take tsakaninsu tamkar kya rantse da Allah za su iya shan jinin junansu don soyayya. Amma da yake ba ta Allah ba ce, sai a waye gari tsakanin da wancan da wannan ba a ga maciji, saboda soyayyar tasu ba ta dan Allah ba ce. Misalin da nake kamar a siyasun nan da aka yi, watakila ko a wannan ko a waccan ta baya ko a waccan siyasar, idan kun duba kun gani da yake soyayya ce ba ta dan Allah ba. Yau tare da wannan ana nan an haɗe, amma wata da suke ana zaman doya da manja, wannan izaki wannan, wannan izaki wannan, saboda ba ta soyayya ce dan Allah ba. To wannan soyayya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawma ma, irin ta ce. Irin ta ce kuma nace wannan soyayyar farkonta asara ce kuma ƙarshenta nadama ne. So ina ga ɗan abin da zan iya cewa kenan, ko ban sani ba ko za ku buƙaci wani ƙarin bayani cikin abin da na faɗa.
Yawwa, Allah gafarta malam, ni tambayar da nake da ita a nan shine, yaya matsayin soyayyar mace da take ma mijinta?
Ya take. Matsayin soyayya da mace take wa mijinta ai tana da alaƙa da Allah, tana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi ce da nassin Alƙur'ani. Akwai maganar muwadda tsakanin mace da miji, nassin hadisai barkatai.
Sun yi magana akan abin da ya shafi soyayyar miji da matarsa. Har ma idan zan tsawaita miki irin nan wajen ne, wace irin soyayya ya kamata mace ta nuna wa mijinta. Inda akwai ce akwai lokaci, sai na gutsara miki irin soyayyar da i cancanta a ce mace ta yi wa mijinta irin wannan soyayyar, domin da shi ne za ta samu dama ya ɗaga ƙafarsa ta shiga aljannar da aka ce aljanna ta tana ta ƙarƙashin tafin ƙafarta. To amma in Allah da yake muna tare da ku a unguwa ɗaya, wataran in mun samu lokaci zan yi ƙarin bayani akan wannan. Ai kin gane ko?
To malam, yaya kuma matsayin soyayyar 'ya'ya take a wurin iyaye? Ma'ana yadda 'ya'ya suke son iyayensu, ya matsayin wannan soyayyar take?
Ai duk za ni ce ta da hujja. Magana da soyayya da ƴaƴaye suke wa iyayensu, ita ma tana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da alaƙa da Allah, tana da alaƙa da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da nassin Alƙur'ani da nassin hadisi. Ke ma ɗin yanzu ba don da lokaci ba da na faɗi irin nauyin soyayya da ya kamata 'ya'ya su yi wa iyayensu, da haka ne za su biya buƙatar da ake buƙata a kansu. Duba da Allah subhanahu wataala yake cewa wa kafirhuma janaha minal ko in ban bata ba, ka shimfiɗa musu ainihin fuka-fuki irin na rahama, wala taqul lahumu wani abu kamar inda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani. To akwai dogayen zantuttuka da an ji irin yadda soyayya da 'ya'ya ya kamata su yi wa iyayensu madarta, wanda wannan soyayya da za su yi ita ce za ta ba su dama su taka kafaɗinsu shiga cikin aljanna da Allah Ubangiji ya ce sai in sun bi iyayensu ne za su shiga. A ridallahi fi ridal walidaini wa suhudullahi fi suhudul walidaini, kama qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To saboda haka ashe soyayya su ma haka ne. In ka so Allah, to in kana son Allah, kana son Allah, eh, to ka so iyayenka. In kana lalle kana son iyayenka, to kana son Allah. To ina jin dan abin da ya kamata.
To malam, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Sai an jima.
Amin, subhanallahi. Ni ma na gode sosai. To.
Ruhi, ruhin masoya, ruhi, ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya. Ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, ruhin masoya, ruhi, ruhin masoya. Ne miki alkawari ba za mu rabe ba. Ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, mun zama jini da hanta. Ruhi, damuwata ta zama take. Ruhin masoya, ruhin masoya, ruhi, ruhi, ruhin masoya. In ba a yi dace ba, haɗin zumunta na raba dangi. In an yi dace, haɗin zumunta na haɗa dangi. Yana ƙara ƙauna, yana saka ƙauna. Ka so mai son ka, maƙi ganin ka abun gudu ne. Shi wanda ya so ka aka ba shi ƙauna, shi ya fi daɗi. Son masoyi ƙoshin wahala ne, ban saka